Ni dan Allah, yanda Allah ya taimake ta, gaskiya ina cikin matsala, ina cikin wani hali. Yanzu haka ma ko kuɗin mashin ɗin da na zo sai da na ara.
A matsayin ki na wadda baki gani, da kanki kika abinci?
Kwarai, da kaina nake yin abinci, kuma dama yana kwashe kwana 18, 19, 20 bai ban abinci ba, kuma ina da shaida, har sarkin garin ya sani. Dan har gida ne nake zuwa a ban abinci. In na je gida ne na ci abinci, ya je ya tura wani ya ce a gaya mashi in ya koma ban abinci sai ya kai shi ga manyan shi sun hukunta shi. In na je makwabta kuma an ban abinci, sai ya kai su, ya ce zai kai su gidan sarki su masu a masu walakanci, kar su koma ban abinci. Ni kuma in na je gidan na dawo, sai ya kama ce na dawo karuwanci. Kuma kowa ban da, ban san kowa ba garin nan, ban da uwa, ban da uba. Cikin garin nan ni je na yi aure, ni yanke ta ni ta yi, kuma ƙarshe ya wulaƙanta ni, kuma yanzu ya dawo ya mai da auren shi. Kuma da ya mai da aure ne ya samu idanu. Na kira waya na ce ya tarihin mutumin na yana nan, aka ce man bai nan, wai bai da abincin da zai ci, ya gudu ya bar gari, yana wurin biɗa kuɗi. To yanzu ni taimakon da nake biɗa, ban da abincin da zan ci, wurin makwanci ya kalo ne nake kwantawa. Dan Allah a taimaka mini. In ya dawo, na yi alkawali zan dawo nan a kira shi a mashi hukuncin da ya kamata. Ni dai kawai ya rabu da ni dan Allah in samu sawaba. Ko ciwo in ya kama ni, wallahi ban da kuɗin da zan sai magani, ga bashi, suturar ma da zan sa ban da ita. Amma wa'yan ga yaran su da annan kusa gare ni, abin da ma zan ci da su ban da, kuma ba sa boko, ba su ko arabi ma. Yanzu dai in nisa su wani lokacin ko kuɗin Laraba ɗin aka zo aka ce in ba da, ban da suwa. In na je aro sai a ce kar a bani, tunda ban da mahitar da zan biyan bashi.
A su mahaifan waɗannan yaran, tun bayan da kun rabu, akwai ba wani abu da suka ɗauka suna baki domin ɗaukar takali rayuwar yaran?
Gaskiya babu abin da aka ɗauka ana bani, da dai abin da ya dame ni da na haye shi ne ya ƙi zuwa ya yi suna, abu ya dame ni. Ni kuma na kaɗa shi kotu. Da na kaɗa shi kotu, ya taho ya ce bai kamata a ce na ci mai mutunci ba. Na ce to ni da na haihi ɗan ɗa saboda kai, saboda ɗan ɗan ga Allah ya jarabce ni da matsalar idanu, kuma kai ka samu idanu ka kasa kula da ni. Ya ce to dan Allah in yi haƙuri, dan girman Allah. Aka zo aka yanka mashi kuɗi 5,000 5,000. Ya ce dan Allah in mashi alfarma in raga mashi kuɗin nan, bai da ƙarfin da zai iya biyan 5,000 5,000. To sun ka ce mu sasanta kanmu. Na ce to na ji, nawa zaka dinga biya? Ya ce zai dinga ban 3,000 3,000. A haka na yi tunanin tunda na haihu da shi kada in ci mashi mutunci, in tozarta shi, in walakanta shi. Na ce na ji. Duka kuɗin da ya fara turo man bai wuci turowa 10 ba, bai ƙara turowa ba.
Subhanallah. To shi wancan mai ɗaya biyu fa?
Shi mai ɗiya biyu ya masa sutura, amma dai abincin da zan ci da magani yanzu dai gaskiya baya bani.
Kuma bai ba su?
Gaskiya bai ba su.
3,000 ɗin shin duk wata ko kuma duk sati ko kullum?
A'a, duk wata yake turo da 3,000, kuma sutura ma da zai sa yanzu haka bai da ita, kuma bai taɓa mashi sutura ba tun da na haihe shi.
Ya kai shekara nawa?
Shekarar shi 6 yanzu. Na Aisha.
Shekarun ki nawa?
Shekara ta 30.
Ga kikin zo a wannan ofis, me ke tafe da kiya?
Na zo biɗar tallafi ne saboda wata ɓoye Allah ce wadda ba ta gani ta gaya min cewa an taimaka mata. Ni ma halin da ta gane ni ciki ta ce in zo in nemi taimako wurin wannan hukuma mai albarka. Don Allah ina neman taimako, a taimaka mini. Abin da ma na ci wallahi ban da shi ya, kuma ga yara gare ni guda huɗu. Kuma bashi ya sha mini kai, sutura ma da na sa yanzu ba ni da ita, kuma ban gani. Yanzu haka ma jagora aka yo mini.
Yanzu haka magana da aka yi baki gani?
Gaskiya ban gani.
Su ɗiyan naki, ina mahaifinsu yake?
To gaskiya ɗiya huɗu ne gare ni, guda biyu ubansu a guda uwa guda, su kuma biyu kowane uban shi daban.
To a kun rabu ne da su, kun rabu ne da na ƙarshen ko kuma me ya faru?
To gaskiya shi dai na ƙarshen yanzu ba mu rabu da shi ba. Ya aure ni, yanzu haka muna tare. Cikin azumi ya ce man ya sike ni sanadiyar kishiyata. Saboda gari ne kaji suna ci, kuma ni gani ban gani, na je cikin kici na ɗora ruwan abin ga ruwan damun kunu.
Cikin azumi. Sai na ce sai ya je ya kori kaji. Ita tana gani ta ƙyale kajin suna ta cin garin, don koda shi mai gidana ya zo ya ga ana cin garin ya ji daɗin man wulakanci ya buge ni. To sai ni ce sai ya je ya kora, sai ya ɗauki kare ya ɗan bugi ɗan kaza ɗan ƙarami. Da ya bugi ɗan kaza ga ɗan ƙarami, sai kawai ta kama ta zagi na, sai ta ce kai agula da kanka, kai ka isa. Sai ni ce ni wallahi ɗana ba agula ba ne da uban shi. To shi kenan kawai yin haka ta faɗi in faɗi, sai mijina yana zuwa sai ya ce wallahi amarya an baki hattara ba za mu rabu da ke ya. Sai ni ce to ai ni na hiso mu rabu saboda baka sa abin da ya faru ba haka yanke wanga hukuncin. Sai ya ce man to ki tahi na sike ki, na sike ki har saki biyu. Sai ni ko na kwaso kayana cikin ban gani din, ni je ni biɗi taimako, an ka taimaka man, ni hito ni baro garin. Ina baro garin ni kwana wani ƙauye, da ni kwana wani ƙauye tun da kulu-kulu na zo na cikin Zuru, na shiga mota na yo gida. Ina yowa gida sai
Wani gari kin kai auren?
Zuru na yi aure.
Ke asali ina ce?
Ni asali 'yar jihar Zamfara ce.
Wani gari a Zamfara?
Cikin garin Sinami.
Ok, a cikin garin Gusau kenan ne?
Ƙwarai.
Anguwar Sinami ko?
Ƙwarai.
To da kin ka je can ne baki taɓa samun matsala da shi mijin naki ba sai wannan ranar, kuma a matsayin ki na wadda baki gani da kanki kika abinci?
Kwarai, da kaina nake yin abinci, kuma dama yana kwashe kwana 18, 19, 20 bai ban abinci ba, kuma ina da shaida har sarkin garin ya sani. Dan har gida ne nake zuwa a ban abinci. In na je gida ne na ci abinci, ya je ya tura wani ya ce a gaya mashi in ya koma ban abinci sai ya kai shi ga manyan shi sun hukunta shi. In na je makwabta kuma an ban abinci, sai ya kai su ya ce zai kai su gidan sarki su masu a masu walakanci kar su koma ban abinci. Ni kuma in na je gidan na dawo sai ya kama ce min na dawo karuwanci, kuma kowa ban da, ban san kowa ba garin nan, ban da uwa ban da uba. Cikin garin nan ni je na yi aure ni yanke ta ni ta yi, kuma ƙarshe ya wulaƙanta ni, kuma yanzu ya dawo ya mai da auren shi. Kuma da ya mai da aure ne ya samu idanu, na kira waya na ce ya tarihin mutumin na yana nan, aka ce man bai nan, wai bai da abincin da zai ci, ya gudu ya bar gari yana wurin biɗa kuɗi. To yanzu ni taimakon da nake biɗa ban da abincin da zan ci, wurin makwanci ya kalo ne nake kwantawa. Dan Allah a taimaka mini. In ya dawo na yi alkawali zan dawo nan a kira shi a mashi hukuncin da ya kamata. Ni dai kawai ya rabu da ni dan Allah in samu sawaba. Ko ciwo in ya kama ni wallahi ban da kuɗin da zan siya magani, ga bashi suturar ma da zan sa ban da ita.
A su ina mahaifanki suke?
Mahaifana ina nan tare da mamana.
Mahaifinki fa?
Mahaifina ba tare muke da shi ba, a gangaren Ƙofar Jange yake.
Ok, yana nan shi ma a raye?
Yana nan raye, amma dai baya da hali, dan dare in ninta yana taimaka ma, yanzu shi ma kanshi ko garin rogon da zai ci baya da.
To su fa mahaifan waɗannan sauran 'ya'ya naki guda uku?
Su mahaifansu gaskiya suna nan raye, kuma yanzu haka a taƙaice yana da shi wanda na aura din ko boko bai sa shi ba, yana na yana arabi.
Kina da ɗan ɗa wanda abba ba wanda ɗan kai kila shi ya isa a sa shi makaranta ne?
Eh, gaskiya yanzu shekarar shi 8 ɗan ɗana babba, shekarar shi 8 watan ga. To yanzu da ni yi magana an ka ce ba ruwana da magana bokon shi, me ya dame ni? Na ce kowa ce in sa musu idanu in ƙyale su. Amma wa'yan ga yaran su da annan kusa gare ni, abinda ma zan ci da su ban da, kuma ba sa boko, ba su ko arabi ma. Yanzu dai in nisa su wani lokacin ko kuɗin Laraba ɗin aka zo aka ce in ba da, ban da suwa. In na je aro sai a ce kar a bani, tunda ban da mahitar da zan biyan bashi.
A su mahaifan waɗannan yaran tun bayan da kun rabu, akwai ba wani abu da suka ɗauka suna baki domin ɗaukar takali rayuwar yaran?
Gaskiya babu abin da aka ɗauka ana bani, da dai abin da ya dame ni da na haihe shi ne ya ƙi zuwa ya yi suna, abu ya dame ni. Ni kuma na kaɗa shi kotu. Da na kaɗa shi kotu ya taho ya ce bai kamata a ce na ci mai mutunci ba. Na ce to ni da na haihi ɗan ɗa saboda kai, saboda ɗan ɗan ga Allah ya jarabce ni da matsalar idanu, kuma kai ka samu idanu ka kasa kula da ni. Ya ce to dan Allah in yi haƙuri dan girman Allah. Aka zo aka yanka mashi kuɗi 5,000 5,000. Ya ce dan Allah in mashi alfarma in raga mashi kuɗin nan, bai da ƙarfin da zai iya biyan 5,000 5,000. To sun ka ce mu sasanta kanmu. Na ce to na ji, nawa zaka dinga biya? Ya ce zai dinga ban 3,000 3,000. A haka na yi tunanin tunda na haihu da shi kar in ci mashi mutunci, in tozarta shi, in walakanta shi. Na ce na ji. Duka kuɗin da ya fara turo man bai wuci turowa 10 ba, bai ƙara turowa ba.
3,000 ɗin shin duk wata ko kuma duk sati ko kullum?
A'a, duk wata yake turo da 3,000, kuma sutura ma da zai sa yanzu haka bai da ita, kuma bai taɓa mashi sutura ba tun da na haihe shi.
Ya kai shekara nawa?
Shekarar shi 6 yanzu.
Subhanallah. To shi wancan mai ɗaya biyu fa?
Shi mai ɗiya biyu ya masa sutura, amma dai abincin da zan ci da magani yanzu dai gaskiya baya bani.
Kuma bai ba su?
Gaskiya bai ba su.
To yanzu me kike fata a ta wannan ƙungiya ta maki?
Ina fatan wannan ƙungiya mai albarka don Allah ta taimaka mini yadda Allah ya taimake ta. Yadda na ji ana ba da tarihin ta suna taimakawa, ta taimake ni don Allah yadda Allah ya taimake ta. Gaskiya ina cikin matsala, ina cikin wani hali. Yanzu haka ma ko kuɗin mashin ɗin da na zo sai da na ara.
To Allah sauke.
Sunana Hassan Haruna Kwaran Ganuwa, Secretary Human Rights Defenders and wato an Advocacy Center da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara.
Ga wannan baiwa Allah mai labari mai ban mamaki. Ga ta Allah ya jarabce ta da rashin gani, kuma tana da ɗaya ƙwara huɗu, duk mahaifansu sun zura mata idanu. Wanda har an waye gari abincin da za ta ci da ma inda za ta zauna da ɗayanta da sa su makaranta ya zama mata ƙarfen kafa. A matsayin ku na ƙungiyar da ke faɗi tashi domin ganin cewa duk wanda an kashe ma haƙƙi, kun iya ƙoƙarin ku domin ganin cewa kun ƙwato mai haƙƙi ne. Ya kun ka ga lamarin, kuma ya za ku shiga domin ganin cewa an taimaki wannan baiwa Allah?
To, alhamdulillahi, cikin iyawa Allah, lamarinta dai akwai ban tausayi. Duk wanda ya ji abin da ya ji tarihinta ko rayuwarta ko kokenta zai tausaya mata. Amma alhamdulillahi, cikin iyawa Allah ba ma za mu shiga ba, har mun shiga. Saboda yanzu cikin iyawa Allah mun dai yi magana da mutum biyu daga cikin mazajenta, kuma mun cin matsaya na time da za su shigo mu haɗu da su. Kaga ina ganin magana cewa za mu shiga, a mun ma shiga kenan. Issue na gaba shine wanda ɗaya ba mu samu da cikinsu ba, shine wanda yake nan Gusau. Shi ko ina ganin ai abin da aka cewa faɗuwa ce ta zo daidai da zama, saboda cikin gari ne wanda yake yanzu har ma mun yanke shawarar cewa a rubuta takarda rubuce domin mu yi wato invitation letter mu gayyato shi ko mu gayyato shi tare da dangin shi. Insha Allah wanga matsala ce da take matsala ta shahe mu kuma ta taɓa mu. Duk wanda kuma ya ji da ku da muke tare da ku, kowa nan na ji ya taɓu sakamakon jin wannan koke nata.
Mutane da dama sukan so su kawo muku koke ko daga nesa su kira namba wayar ku. Ina adireshin ku yake na dindindin, kuma a wacce namba waya ake samun ku?
A adireshin muna nan Kambar Plaza, opposite Dole, a office number 2526, da ke nan bayan Jari Bola, nan cikin jihar Zamfara, wato nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara. A number waya kuma da ake iya samun mu ita ce 08131963457, 08131963457.